Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce watakila jirgin nan nata da ya yi batan dabo a ranar Laraba a jihar Borno da ke shiyar arewa maso gabashin Najeriya faɗuwa ya yi. Wata sanarwa da daraktan yada labaranta Air Commodore Edward Gabkwet ya fitar a ranar Juma'a ta ce bayanan sirrin da suka tattara sun nuna cewa jirgin samfurin Alpha Jet yana ɗauke ne da mutane biyu. Ba san abin da ya haddasa hatsarin ba da kuma inda matuƙa jirgin su biyu suke. Matuƙa jirgin su ne Flight Lieutenant John Abolurinwa da Flight Lieutenant Abiakpo Chapele, a cewar sanarwar. Ya Commodore Gabkwet ya kara da cewa jiragen sojin sama masu bincike da dakarun sojin sama na musamman da kuma dakarun sojin ƙasa suna ci gaba da neman wannan jirgi. A nan kuma, hukumar da ke yaƙi da masu safarar miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, NDLEA, ta ce ta kama wani ɗan ƙasar Chadi mai shekaru 31 da take zargi yana sayarwa da mayaƙan Boko Haram ƙwayoyi. NDLEA ta bayyana haka ne a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Twitter a ranar Alhamis. Hukumar ta kama Adamu Umar Isa a birnin Jalingon jihar Taraba a ranar Laraba 31 ga watan Maris ɗauke da tarin ƙwayoyin tramadol da Exol da kuma kuɗin sefa da naira masu yawan gaske. NDLEA ta ambato shugabanta na jihar Taraba, Suleiman Jadi, yana cewa mutumin yana magana da Faransanci da Larabci sosai, kuma ya yi ikirarin cewa yana kan hanyarsa ne ta zuwa Chadi kafin a kama shi. Sai dai bincike ya nuna cewa shi babban mai safarar miyagun ƙwayoyi ne ga mayaƙan Boko Haram, inda yake sayo ƙwayoyin daga birnin Onitsha yana kai musu. A ɓangare guda kuma, NDLEA ta ce jami'anta sun kama wasu mutane biyu, Suleiman Yusuf da Abubakar Abdullahi, ɗauke da miyagun ƙwayoyi a birnin Kaduna. A nan kuma, rahotanni daga jihar Niger sun ce wasu 'yan bindiga da ake zargin barayi ne sun kashe sojoji a ƙaramar hukumar Shiroro. 'Yan bindigar sun kuma yi awon gaba da mutane 10 da sace babura bakwai tare da ƙona motocin soji a harin da suka kai a ranar Laraba zuwa safiyar Alhamis. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa wuraren da aka kai harin sun hada da ƙauyukan Allawa da Manta da Gurmana da Bassa da kuma Koki, duk a ƙaramar hukumar ta Shiroro. Jaridar ta kara da cewa maharan sun farwa sansanin haɗin gwiwa tsakanin sojoji da 'yan sanda da 'yan ƙato da gora da ke garin Allawa tare da buɗe musu wuta. Bayan jami'an tsaron da aka kashe, an kuma jikkata wasu da dama. Mazauna garin Manta sun shaida wa Daily Trust cewa a ranar Laraba ne suka kai hari a garin na Gurmana da Bassa, inda suka kashe wani mai suna Alhaji Sale a yankin tare da sace mutane huɗu. Da yake tabbatar da afkuwar lamarin, shugaban ƙungiyar matasa a Shiroro, Muhammad Sani Idris, ya ce maharan su kimanin 100 suka zo akan babura ɗauke da bindigogi kirar AK-47. Runduna ta musamman da ke aikin tabbatar da zaman lafiya a jihohin Plateau da Kaduna da Bauchi ta Operation Safe Haven ta ce ta kama mutane 23 da take zargi da fashi da makami da garkuwa da mutane da mallakar makamai ba bisa ka'ida ba da sauran muggan laifuka. Kwamandan rundunar, Manjo Janar Dominic Onyemelu, ya san shine ya sanar da hakan ga manema labarai a birnin Jos a ranar Alhamis. Mr. Onyemelu ya ce kamen wani ɓangare ne na sabunta ayyukan da rundunar ke yi na kamo ɓata gari a dukkanin sassan jihar. Aikin rundunarmu da haɗin gwiwar hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA a watan Janairu sun yi babban kamu a sintirin da suke yi a hanyar Shandam zuwa Lafiya da ke ƙaramar hukumar. Wani mutum mai suna Wisdom Daniel ɗauke da ƙaramar bindiga ƙirar pistol da jigida tara na ta harsashen bindigan. To a nan ma, rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta ce ta kama mutane huɗu da take zargi da hannu wajen kai hari a taron siyasar tsohon gwamnan babban bankin Najeriya kuma ɗan takarar gwamnan jihar, Farfesa Charles Soludo. Mai magana da yawun rundunar, Ikenga Tochukwu, ya ce sun kama Mba Victor da John Olisekwe da Chigozie Ome da kuma Emmanuel Nobi bisa hannunsu a kai hari a kan taron na Farfesa Soludo. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun kashe jami'an 'yan sanda da ke bashi tsaro su uku.
Farfesa Soludo yana ɗaya daga cikin masu neman kujerar gwamna a zaɓen Anambra da za a yi ranar 6 ga watan Nuwamba na bana a ƙarƙashin jam'iyyar All Progressives Grand Alliance ta APGA. Lamarin da ya faru ne a ƙauyen Isuofia da ke ƙaramar hukumar Aguata. Gwamnatin tarayya ta ce zuwa yanzu an yi wa mutane miliyan 51 rijistar lambar shaidar ɗan ƙasa ta NIN. Ministan sadarwa da tattalin arziki na intanet Dr. Isa Ali Pantami ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN cewa an yi wa mutane miliyan 189 masu wayoyin salula rijistar katin waya wato SIM. A cewar ministan, miliyan 150 ne kawai daga cikin miliyan 189 suka kammala rijistar su a cikin nasara, a yayin da ragowar sun samu matsala wajen yin rijistar. Dr. Pantami ya sake yin kira ga 'yan Najeriya akan su yi rijista ta lambar shaidar ɗan ƙasa, kuma ya gargaɗe su da cewa za a iya yankewa mutum hukuncin ɗaurin shekaru 14 a gidan kaso, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya tanada. Ya kuma ƙara da cewa duk da cewa karɓar katin waya na SIM ba dole ba ne, amma lambar shaidar ɗan ƙasa ta zama tilas, kuma bai kamata ana hada-hadar kuɗi ko kasuwanci ba tare da NIN ba. A nan kuma ƙungiyar likitocin Najeriya masu neman ƙwarewa ta sha alwashin ci gaba da yajin aikin har sai baba ta gani, duk kuwa da yarjejeniyar da suka rattaba wa hannu tsakaninta da gwamnatin tarayya ta janye wa'adin shiga yajin aikin. A Alhamis ɗin ne ƙungiyar likitocin ta shiga yajin aikin gama gari a ƙasar nan saboda gazawar da gwamnati ta yi wajen biyan bukatunsu, ciki kuwa har da biyan albashin da likitocin ke bin gwamnati bashi. Yajin aikin dai na zuwa ne kwana guda bayan da gwamnatin ta yi yunkurin hana likitocin shiga yajin aikin ta hanyar tattaunawa da su da kuma rattaba hannu akan wata yarjejeniya ta janye shirin shiga yajin aikin a ranar Laraba da ta gabata. To sai dai ƙungiyar ta ce an tilasta mata sanya hannu a yarjejeniyar ne ba bisa son ranta ba a lokacin taron na ɓangaren gwamnati da shugabannin ƙungiyar wanda aka gudanar a ofishin ministan ƙwadago da nagartar aiki Mr. Chris Ngige. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce tana gudanar da bincike akan ikirarin da wata mata ta yi na cewa ta riƙa aman jini bayan da aka yi mata allurar rigakafin corona a jihar. Kwamishinan lafiya ta jihar Kaduna Amina Muhammad Baloni ita ce ta bayyana hakan a saƙon da ta wallafa a shafinta na Twitter. Ta ƙara da cewa an yi wa mutane fiye da 72,000 allurar rigakafin ta corona a jihar. Mun gudanar da bincike a kan mutum uku da suka fuskanci matsala bayan allurar. Haka zalika muna gudanar da bincike a kan matar da ta yi bidiyo wanda ya watsu tamkar wutar daji, kuma za mu sanarwa jama'a sakamakon binciken, a cewar ta. Dama dai masana harkokin lafiya sun ce wasu kan fuskanci 'yar matsala sakamakon rigakafin corona irin su ciwon kai da amai, suna masu cewa hakan baya nufin allurar tana da wata illa. To nan ma hukumar lafiya ta duniya WHO ta yi gargaɗi a kan yiwuwar karuwar masu cutar corona a lokacin bukukuwan Ista da azumin watan Ramadana. Jaridar Vanguard ta ce a ranar Alhamis ne wani jami'in WHO ɗin ya yi wannan gargaɗi. Daraktan hukumar lafiyar a gabashin Mediterranean Ahmad Almandari ya ce wasu mabiya addinin Kirista za su yi shagulgulan bikin Ista a ƙasar Masar. A yayin da ake shirin tarbar watan Ramadana a cikin wannan wata na Afrilu, inda musulmi kan taru ko dai a lokacin buɗe baki ko kuma lokacin gudanar da sallar tarawihi inda ake cunkoso a masallatai. Almandari ya yi gargaɗin ƙasashe 14 na yankin sun fara samun ƙaruwar masu kamuwa da cutar ta corona a kowace rana da mace-mace kamar ƙasashen Iran da Jordan. A nan hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutum 106 da suka kamu da cutar corona a ƙasar nan a ranar Alhamis, a yayin da mutum guda ya mutu. A bisa sabbin alƙaluman hukumar a wannan rana, Legas ce ke sahun gaba a yawan waɗanda suka kamu da cutar a ranar a ƙasar nan da mutum 33. Alƙaluman hukumar sun nuna cewa an samu mutane 20 a Abuja, babban birnin tarayya, da gwajin da aka yi masu ya nuna cewa sun kamu, abin da ke nufin da cewa ita ce jiha ta biyu a wannan rana. A jihar Cross River an samu mutane 11, a yayin da a Rivers ma aka samu 11. A jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar nan mutane bakwai ne aka tabbatar cewa sun kamu da corona, sai kuma jihar Edo da aka samu mutum shida.
Ga yawan waɗanda suka kamu a wasu jihohi, inda Ondo ke da mutum shida, ita ma Nasarawa da uku, Ogun da uku, Kano da biyu, Bauchi da biyu, Osun ma da biyu. Zuwa yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya jimlatan ya kai mutum 166,997. Ko da yake daga cikinsu an sallami mutum 151,708, sai kuma wasu 2,058 da suka kamu suka mutu. To da wannan labaran namu zai taka birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu.
It's fast, exciting, engaging, makes and breaks records, and non-stop action. That's our world of sports. Right here on Channel Sports, we share and keep the beautiful moments from our ever-busy world of sports.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 080 0970 000 10. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To madalla, barkanmu da dawa. Akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke.
Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda wata gobara ta tashi a babbar kasuwar Huntuwa da ke jihar Katsina a arewa maso yammacin Najeriya. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne tun da misalin ƙarfe 2 na daren ranar Juma'a. Ganau sun ce gobarar, wacce kawo yanzu ba a san dalilin tashinta ba, ta faru ne daga ɓangaren da ake sayar da gwanjo na kasuwar. Wasu da suka ga yadda wutar take ci sun ce an yi asarar kayayyaki na miliyoyin nerori. Hotunan da aka riƙa yadawa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda wutar take yin rimi. Zuwa yanzu dai hukumomi ba su yi ƙarin bayani game da tashin gobarar ba, sai dai wannan lamari na faruwa ne makonni kaɗan bayan tashin wata gobara a birnin Katsina wacce ta lashe kayayyaki na miliyoyin nairori. Masana tattalin arziki a Najeriya sun fara tsokaci akan yadda farashin kayayyakin amfanin yau da kullum za su tashi idan har aka cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta sanar cewa za ta yi. A baya dai gwamnatin ta ce ba ta da niyyar cire tallafin man, amma daga bisani ta ce dole ta ɗauki matakin saboda fatan da ake da shi na kwalliya ta biya kuɗin sabulu ya gagara samuwa. Shugaban kamfanin mai na NNPC Mele Kyari ya ce gwamnati na biyan naira biliyan 120 a kowane wata a matsayin tallafin man fetur. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa Mele Kyari ya ce a maimakon 'yan ƙasar nan su riƙa sayan man akan yadda farashin kuɗaɗen shigo da adana shi suke na naira 234 akan kowace lita guda, gwamnati na sayar da man ne akan naira 162, don haka ita ke ɗaukar nauyin cikon kuɗin. Sai dai ya ƙara da cewa NNPC ba za ta iya ci gaba da asarar waɗannan kuɗaɗe ba, don haka 'yan Najeriya nan ba da jimawa ba za su koma sayan man akan yadda aka samo shi. To Allah kyauta. Daga ƙetare kuma, zababben shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum ya sha rantsuwar kama aiki bayan da ya lashe zaɓe da kotun tsarin mulkin ƙasar ta tabbatar da nasararsa. Shugaban kotun kolin ƙasar mai shari'a Buba Mahaman shine ya rantsar da Bazoum Muhammad a gaban mambobin kotun tsarin mulki. Sabon shugaban ƙasar ya rantse da Alkur'ani mai tsarki yana mai shan alwashin gudanar da mulki bisa doka da oda. Shugabannin ƙasashe da na gwamnati da dama ne suka halarci bikin wanda aka yi a birnin Yamai ko a Yamai babban birnin ƙasar bisa tsauraran matakan tsaro. An rantsar da sabon shugaban ne kwanaki biyu bayan wani yunkurin juyin mulki da ya ci tura a ƙasar. Hukumomi dai sun ce sun daƙile yunkurin ne a ranar Laraba. Shugaban ƙasar mai barin gado Mahamadou Issoufou ya miƙa wa sabon shugaban tutar jamhuriyar Nijar da ke nuna sauyin mulki daga hannunsa zuwa hannun Bazoum Muhammad. A nan kuma akalla mutane 48 ne suka mutu a yayin da fiye da mutum 200 suke can a makale bayan da wani jirgin ƙasa da ke ɗauke da kusan mutane 500 ya yi hatsari sa'an nan ya kauce daga kan layin dogo a ƙasar Taiwan. Mutane da dama ne suka jikkata, kuma yanzu haka masu aikin ceto suna ƙoƙarin shiga taragon jirgin da suka lalace sosai. Rahotanni sun ce jirgin mai taragwai takwas ya tunkuyi wata motar da ke ɗaukar kayan gini wacce ta hau kan layin dogon. Jirgin wanda ya taso daga babban birnin ƙasar Taipei yana kan hanyarsa ta zuwa Taitung, yana ɗauke da mutane da ke hanyar tafiya hutun ƙarshen mako. Jirgin ya cika makil da fasinjoji inda sai da wasu suka rasa wurin zama. Daga fagen wasanni kuma, UEFA na nazarin ko ta amince a ƙara yawan 'yan wasa fiye da 23 a gasar cin kofin nahiyar Turai. An ambato batun ne a taron kwamitin zattaswa na hukumar na a ranar Laraba. Hakan dai na zuwa ne bayan da hukumar ta amince da yawan 'yan wasan da ƙungiyar za ta iya canzawa a wasa zuwa biyar. A yayin da cutar corona ke ƙara bazuwa a Turai, wasu masu horar da 'yan wasa na ganin ƙara yawan tawaga zai magance ƙalubalen da za a iya fuskanta idan har wani ɗan wasa ya kamu da cutar, a maimakon ɗage wasan baki ɗaya.
A nan kuma Chelsea ce a kan gaba a cikin ƙungiyoyin da ke yunkurin ɗaukar ɗan wasan Argentina Sergio Aguero, inda ya bar Manchester City a bazara, a yayin da ɗan wasan mai shekaru 33 yake son ci gaba da murza leda a gasar Premier League. A cewar jaridar The Mail, Benfica ta ƙasar Portugal ita ce ƙungiya ta baya-bayan nan da ke son ɗaukar Aguero tunda aka sanar da ranar Litinin cewa zai bar Man City a ƙarshen kakar wasanni ta bana, a cewar jaridar The Mirror. Rahotanni sun ce Arsenal da Independent, ƙungiyar ƙasar Argentina inda Aguero ya soma sana'arsa ta ƙwallon ƙafa, sun bi sahun ƙungiyoyi irin su Barcelona, Juventus da Paris Saint-Germain da ke son ɗaukar ɗan wasan a bazaran nan, a cewar jaridar The Sun. Liverpool za ta fafata da Barcelona a yunkurinta na ɗaukar ɗan wasan Lyon da Netherlands mai shekaru 23 Memphis Depay, wanda za a sanya a kasuwa a bazaran nan, a cewar jaridar Marca. Mahaifin ɗan wasan Borussia Dortmund Erling Braut Haaland, Alf Inge, da wakilinsa Mino Raiola za su halarci taro a birnin London tare da Manchester City da Chelsea da Manchester United da kuma Liverpool a ranar Juma'an nan game da yunkurin ɗaukar ɗan wasan ƙasar ta Norway mai shekaru 20. To da haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin koshin lafiya.